Yafqahu qawli. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, 7 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 22 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen ayata, ƙarshen ayata nawa muka tsaya ne jiya? Ƙarshen ayata 20 cikin wannan sura mai albarka, suratul Hadid. Yau za mu tashi farkon ayata 21. Kafin haka ga ɗan yan tambayoyi. Na farko tunatarwa ce, wani ɗan uwa ya tunatar da ni cewa lokacin da muke fassara suratu idza waqa'atil waqi'a wajen fi sidrin makhdud, na fassara sidr da cewa wato ainihin bagaruwa a madadin magariya. Allah saka masa da alheri. Wato ba bagaruwa bace kenan, magariya ce, magariya kenan fi sidrin makhdud. Duk da cewa akwai waɗanda suke masu fassaran Hausa da suka fassara da bagaruwa, amma gaskiya fassaran magariya din ya fi yawa. Wannan kuma yana cewa Ubangiji ta Allah ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Yace ya taɓa yin abin da ya saba wannan ayar, don haka yake son a yi masa adalci, a faɗa masa ko a yi masa hukunci da ya dace da shi kafin ya mutu gobe kiyama. Kuma yana neman ni ne zan yi masa wannan hukuncin. To kaga ai ka ɓaro aiki ta malan kan ai ba ta wuce amin. Ni kan sai dai in baka fatawa, amma ba ni ne zan kama ka in yi maka bulala ba, sai ka je kotun musulunci. Ba an ce an fara aiki da shari'ar musulunci ba 1 ga watan Ramadan anan? An fara ko? Wato ga ka'ida ya yan uwa, ga ka'idar addinin musulunci, idan mutum ya aikata laifi na zina a inda babu wanda ya sani sai shi, malamai sun yi saɓani, shin ya je ya gabatar da kansa kotu a yanke masa hukunci shi ne ya fi, ko kuma a'a ya tuba tsakaninsa da Ubangiji, tabbatacciyar tuba, tuba taubatan nasuha, wanne ya fi masa? Waɗansu malaman na ganin inda mutum zai ɓoye tsakaninsa da Ubangiji ya tuba ya yi nadama akan mugunyar aikinsa, to shi ya fi. Mai yawa sauran rayuwar da ta rage masa zai iya ayyuka na alkhairi masu tarin yawa, riɓi riɓi, linki linki na wannan mummunan aikin da yi, har ya shiga cikin waɗanda ake kira innal hasanatu yuzhibuna sayyi'at zalika zikra lizakirin. Waɗansu malaman suka ce in ko mutum na da ƙarfin halin da zai iya zuwa kotu ya tabbatar wa kansa, to idan ya je ba laifi yayi ba. An fahimta ko? Wannan cewa lafazin kafi shin yana cikin sunayen Allah? Baya ciki. Yace ya kafi, waɗansu suna yin addu'a su ce ya kafi. Wato ba a tabbatar ma Allah suna sai abin da ya zo cikin Alkur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi a cikin sunan Allah ba a yin ijtihadi kuma ba a yin kiyasi, dole sai nassi daga Allah ko manzon sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya rubuta cikin harshen Larabci yace me zaka ce game da malamin nan Muhammad ibn Ali As-Sabuni? Yace domin naji waɗansu suna sanya shakka game da aqidarsa, musamman yana an ce yana yin tawili na ayoyi na sifat. To amma ni kuma ɗalibin ilimi ne, ina yawan karanta littattafansa kamar littafin Rawa'i'ul Bayan, kamar littafin sa Min Kunuzis Sunna da wani sashi na littattafansa. Gaskiya ne abin da kaji an faɗa, wato Muhammad Ali As-Sabuni malami ne masani ta fuskar shari'a, amma a aqida wato baya da tsakani da Allah. Abin da yake zanawa cikin littattafansa aqida ce da ta sha bamban da aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Idan ce Ahlus Sunna wal Jama'a, aqidar sahabbai, aqidar da ta ginu kan Qur'ani da hadisi. An fahimta ko? Sannan yana da littattafai waɗanda ya goyi bayan wannan aqida da ta saba Qur'ani da hadisi a ciki, kamar littafin Safwatut Tafasir. Ya shimfiɗa, ya baje kolin ash'ariyanci ne gaba ɗaya, ya soke aqidar Ahlus Sunna. Duk abin da ya shafi ayatul sifat tawilin su yake, haka ahadisus sifat. Wato abin da zai baka mamaki ma shine idan ya koro hadisi ya tabbatar cewa a ƙarshen sa ga wata kalma da za ta soke aqidarsa shi da yake so ya gina mutane, sai ya yanke hadisin ya gutsure shi, ya kawo shi a gutsure. Yasa malamai suka yi rubuce-rubuce a kansa, kamar su Jamil Zino, wani babban malami a Darul Hadith al-Makkiyya, yayi tambihatun hamma ala kitab Safwat Tafasir, kamar su Sheikh Abdullah Bakar Abdullah Abu Zaid shi ma ya littafi a kansa, Sheikh bin Baz ma ya dan fadakar game da wadansu littattafansa.
Saboda haka a fagen shari'a da bayanin waɗansu hukunce-hukunce za a gana da usulubi mai daɗi wajen karantawa. Larabcinsa mai sauƙi ne, ƙaramin ɗalibi ma zai iya karanta larabcinsa. Baya da ta'aqidi wajen usulubi, yana da usulubi mai daɗi, kuma akwai littafansa masu daɗin karantawa kamar littafin At-Tibyan fi Ulumil Qur'an nashi, yana da daɗin karantawa ƙwarai da gaske. Kamar akwai littafi da ya akan almawari, rabon gado, yana da kyau, laccoci ne ya haɗa su dan littafi haka da sauransu. To amma dai gaskiya a babin aqida wannan shine matsalarsa. Ya matsayin mutumin da ya shafa wani abu mai yauki a gabansa, yake shafa gabansa don ya ji daɗi, wato ya yi istimna'i kenan, haramun ne. Ubangiji ta Allah ya ce faman ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Dukkan mutumin da ya nemi ya ɗaukewa kansa kewa ta sha'awar mace ba ta hanyar matar aure ba, ba ta hanyar kuyanga shar'antacciyar kuyanga ba, to dukkan wata hanya da ka bi na ka ji daɗi ko ka fitar da mani, to wannan hanyar haramun ce. Sawa'un da hannunka kai wasa, sawa'un sabulu kasa, sawa'un wani abu mai yauki kasa, dukkan sa haramun ne. Da haka bai dace musulmi yayi ba. Wannan ya ce mutum da yake aikata alfasha, amma kuma gashi kuma Ubangiji ta Allah na ta buɗe masa harkokinsa na kasuwanci suna tafiya daidai. To sai ya ji an ce a wai haka ɗin kamar ana gaggauto masa rabansa ne na lahira ake ba shi cinye a nan duniya. Menene gaskiyar wannan zance? Gaskiyar al'amari shine idan mutum yana sabawa Allah kuma ya ga Allah na bashi lafiya, yana bashi haɓakan arziki, to Ubangiji ta'ala na maka talala mai kaman suke ne. Ya kamata ka ɗauki wa'azi ka maza ka tuba. In ba haka ba sai a kama ka da cikakken laifinka gobe kiyama. Amma ayar da take magana akan wanda suke moruwa a duniya, ranar tashin kiyama za a ce da su azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha falyawma tujzauna azabal hun bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqqi wa bima kuntum tafsukun. Wannan aya tana magana ne akan kafirai. Kafirai a nan gurin sun kafirce ma Allah, sun bijire masa, sun jingina masa da, sun sanya masa kishiya, amma Allah ya ba su ci gaba, Allah ya ba su rayuwa, Allah ya ba su haɓakan arziki. To ranar tashin kiyama sai a ce da su ku kun riga kun ci naku rabon, kun cinye tun a duniya. An ba ku rabon ku, kun hau kumbo, kun je duniyar wata, kun yi wane ne wane ne, kun yi more da komai da komai, da haka a yau ba ku da komai, al yawma tujzauna azabal huni. Amma Umar dan Khattab saboda gudun duniya irin nashi, wani lokaci yakan bar waɗansu ababai na kamaliyat na rayuwa, abin da ba dole ba ne cikin rayuwa kamala ne. Yace gudu nake kar a sa ni cikin waɗanda za a faɗa musu haka ranar tashin kiyama. To amma wannan zuhudu ne kawai nashi, ba wai yana nuna cewa dan kai amfani da kamaliyat na rayuwa, ka ci mai kyau, ka sa mai kyau, ka sanya sutura mai kyau, kai haramun ba, ba kai haramun ba, matuƙar ta hanyar halal ka neme shi, matuƙar kuma bai mantar da kai lahirar ka ba. Wannan shi kuma ya yi tafiya ne wani gari, sai ya rubuta wa matarsa takardar saki. Shikenan aka ba ta takarda kuma ta fita ta je ta zauna har ta idda ta kare. Bayan ta idda ta kare sai ta auri wani. Shi kuma daga baya sai ya dawo. Da ya dawo kuma shi ma shi da kansa ko ta hanyar waɗansu jakadu ne ta dai samu labarin cewa lallai yanzu ya yi nadamar sakinta, kuma yana fatan ina ma za ta fito ya sake ta, ya aure ta kai. Shikenan sai ta tayar da hankalin wancan mijin da take gidansa, don wannan ɗin idan ta fito ya aure ta, hakan da ta yi ya dace ko bai dace ba? Wato dai kaga bata gamsu da wannan mijin na biyu ba. To abin da ya kamata ta yi da bata gamsu da wannan miji na biyu ba, sai ta bi tsarin da shari'a ta ce, amma kar ta je ta tayar masa da hankali har ya sake ta dan kansa, tunda shi yana son ta. In ta haka ta zalunce shi. Abin da za ta yi shine sai a yi khulu'i. Wane, na yadda da addininka, na yadda da ɗabi'unka, amma ina ganin zaman nan da mu da ni da kai ba zai yiwu ba, don kila ba zan iya baka haƙƙi na auratayya da ya kamata in baka ba, saboda waɗansu dalilai da ba sai na faɗa masu ba. Da haka ka haƙura, ga sadakin ka sake ni. Shike na ayi khulu'i. Abin da ya kashe gaba ɗaya sai ki ɗauka ki bashi. In ya karɓa shi kenan, shi kuma sai ya sake ki, ya sauke miki, sai ki koma can gidan bayan kin gama idda. To wannan shine adalci. Amma haka kawai ki zo ki tai masa tayar da hankali, tayar masa da hankali a gida, ki zama wata yar karamar iblisiya a gida, to wannan ba daidai ba ne ba. Idan kin haka kin zalunce shi kenan. Matsayin lauya a cikin addinin musulunci. Me da na'am din a ciki? Karanta law a cikin addinin musulunci ya halatta, yin aikin lauya kuma ya halatta, da sharaɗin duk abin da zaka taimaka gaskiya ce zaka taimaka, kuma ƙarya ce zaka yi ƙoƙarin rushewa. Saboda ya halatta kai mun lauyanci ko mun gaskiya ta, dan za ta iya yiwuwa muna rigima da haƙƙi na akan wani. Idan an je gaban kotu, ban saba zuwa gaban alkali ba, ban iya magana gaban mutane ba. Wancan wanda ya ƙwace min haƙƙina ya fi ni iya magana. In ya tashi ya jawabi, kila sai a bashi haƙƙina in ba ni kwakwarar shaida.
A nan gurin sai malamai suka yarda da tawkil, akwai wakala a babin abin da ya shafi alqada, wato hukunci, ta yadda idan mutum bai iya magana ba, ko dattijo ne, ko mara lafiya ne, ko ya tsufa, ko yaro ne wanda ba baligi ba, ga haƙƙin sa wani zai danne masa, a nan gurin ba sai ya wakala ba. To wajen wakala sai a samu lauya, sai ga wannan yaro plot ɗinsa ne, gidansa ne, amma waliyinsa yana nema ya ƙwace masa shi, kuma idan an je gaban kotu yaro ƙarami ba zai iya kare kansa ba, sai a bai wa lauya dukkan takardu da ke nuna mallakar wannan gida, to shi kuma ya je tun ya zuba turancin shi a kotu don a tabbatar da haƙƙin wannan. Wannan yayi ya yi ta kotun ɗan sakin layin da aka yi imani da shi a wajen, ya tabbatar dai da wannan haƙƙin, yayi, ya halatta. Kwarai da gaske idan yayi haka ya ce wannan aikin da ya leburanci ne yana buƙatar a biya shi daidai wahalar da ya yi na tsayawa kotu da zirga-zirga da zuwa da dawowa, ya halatta ya karɓa. Abin da bai halatta lauya yayi ba shine mutum yayi makaryaci ne baya da gaskiya, sai lauya ya je ya cika kotu da turanci don ya kare shi, ya rikita alkali da turanci na babu gaira babu dalili don kawai ya kare wani mutum wanda yake makaryaci ne. To wannan gaskiya na cikin waɗanda aka wa wa'idi da azaba ranar tashin kiyama. Allah ya tsare mu. Amma idan dai lalle lauya zai kare gaskiya ne, duk wanda ya kirawo shi kes sai mutum wanda ya san lalle yana da gaskiya zai je kare, ya halatta. Amma je ya kare mai gaskiya, ya kare mara gaskiya, ya kare ƙarya, ya kare menene, to wannan bai halatta ba. Ina fata an fahimta. Malamai na addinin musulunci sun ba da fatawa akan wannan da yawa, manya-manyan malamai, dakunan bincike da dama a ƙarƙashin rabita ne, mujamma'ul fiqh ne da ne, duk an yi fatawa akan wannan tuntuni. Mu ne ba ma bin sababbin abubuwa waɗanda aka yi fatawa akai. Mun riƙe littattafai na shekara 300 700 wanda sun magance matsalolin da suka dace da zamanin su. Ga waɗansu matsaloli na zamaninmu da malamai suna ta yin bincike da rubuce-rubuce ko a university na Madina ko Al-Azhar University ko Malaysia ko Pakistan ko dukkan waɗansu ɗakunan bincike na duniya, ba ma bi. Ba ma bi. Ga email ɗin nan, majalisar malamai a garin nan ya kamata suna da email don saboda sadarwa, duk wata fatawa da ta fito sabuwa a wani wuri a bita, me aka ce, me ya dace wata da yanayin mu na nan, me ya rashin dace wata. Amma sai mu zo mu ta rigima abin da yake ya kamata mutum da yawa za su taru su yi fatawa, sai mutum ɗaya ya yi fatawa ya kafarta duk wanda ya ga dama kuma a zauna lafiya. Wani da ya ga dama sai ce duk ba za a shiga zaɓe ba, duk wanda ya shiga zaɓe kafiri ne, wa man lam yahkum bi anzalillah fa ulaika humul kafirun humuz zalimun humul, shikenan kawai a zauna lafiya, ba wanda zai shiga zaɓe, ba wanda zai kada ƙuri'a. To kaga waɗansu abu ne mustajaddat wanda ya kamata a sami abin da ake kira alfatwal jama'iyya, a tara malamai su kalli abin ta kowane sako, a nemo masana siyasa, a jawo waɗansu baƙaƙe na siyasa su yi fashin bakinsa don malamai su fahimci abin, su kwatanta shi da ayoyin alkur'ani da hadisi, sai a fitar da natija. Akwai abin da ba za a yi fatawa ba sai an nemi likitoci su yi bayani, su yi tashkhisin sa, su suranta mana gangan jikin abu kaza mene, yaya hakikanin sa yake. Malamai su ji shi sun fahimce shi, eh lalle kaza haka yake, sai su ga da wace aya zai dace ko hadisi, sai su fitar da hukunci akai. Amma in baka san hakikanin abu ba, aka zo aka baka shi a dungu, sai ka ba da fatawa, sai ƙarshe kuma gaba haka ba ne ba. Ina fata an fahimta. Da haka dole sai akwai gogayya da juna tsakanin malamai na addinin musulunci da masana ta kowane fanni na rayuwa, da likitoci ne, da injiniyoyi ne, da masana ta fuskar tattalin arziki, siyasa, wane ne, dole akwai gogayya da juna. Dole sai ana haka addini zai ci gaba. Amma ba haka ba sai a mayar da addinin ya zama kamar dan kauye. Bayan ba addini ba ne dan kauye, mu ne muka zama gidadawa, sai mu zanto dan kuka mai jawo uwar su jifa. Mun zama gidadawa, sai aka ɗauka musulunci ne mai ba gidaje, ba musulunci ba gidaje ba ne ba, kasawar mu ce. Mai hukuncin wanda ya sallah bai yi kabalu ba ya sadalu kenan? Waɗansu sun ce baya da sallah. Ina ganin sun zafafa da yawa in sun ce baya da sallah. Matakar dai abin da za a ce yayi wato ya saba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ita kabalu din ba wajibi bace cikin sallah. Ku fahimci wannan da kyau. Qabdu ko alwadu ba wajibi ba ne cikin sallah, fadila ce, dukkan wanda yana da wannan ladan. Wanda bai ba sallar sa tayi, amma ya rasa ladan da ya kamata a samu idan an yi qabdu ko idan an yi alwadu. Malam Abubakar, na ga kai ka sage, ina jin ko kai ne ka rubuta wannan fatawar ne. Ga kuma tambayar ku ta kullun da kullun shine cewa wai ya halatta abi dan bid'a sallah ko bai halatta ba? Ka san duk shekara sai an yi wannan tambayar. Ya halatta, ya halatta abi dan bid'a sallah. Imam al-Bukhari yayi babi akai, babin halaccin bin al-maftun, dan bid'a kenan, da kuma fasiki, yana bin sallah ko ba abi. Sahabbai sun bi azzalumai sallah kuma sun bi yan bid'a sallah. Abinda ake buƙata sun iya sallar, shikenan sai ka bi su. Dukkan wanda ya ce ba za a bi dan bid'a sallah ba, to shi wannan aikin da ya shine bid'a. Haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Idan an ce ga Ahlus sunna ga dan bid'a, dama ko mukarana ba za ka yi ba, Ahlus sunna yafi, shi ya kamata ka bi.
Amma haramun ne bin dan bid'a, to baka da hujja kan.
Ko da kala ɗan bid'a.
Eh, to menene bambanci tsakanin bid'a da bid'a kuwa? Ka san akwai, mun sha ba da a cikin fatawoyin baya inda za a ji ƙasar din baya ana cewa akwai bid'a karama, akwai bid'a babba, akwai bid'a mai kafartawa, akwai bid'a mai fasikantarwa. Wallahi daga baya bincike yana ta kasin ne na yin ilmul kalam. Manzon Allah ya sa su a aji ɗaya, kullu bid'atin dalala. Ba wai girman bid'a ne zai sa mai ita ya kafirta ba, kankanta ne zai sa ya ki kafirta ba. Ya danganta ga an isar masa da hujja ko ba isar masa ba. A nan gurin kafirta ko rashin kafirta yake. An isar masa da hujja ta hanyar da ta dace, ya fahimci hujjar, ya gamsu hujja ce, amma ya kangare ya ci gaba da yi, to a nan gurin zai kafirta kenan. Ba isar masa da hujja ba, yana da shubuhat, yana da ta'awilat da yawa da zai fake da su. Mai wa'azin da ya yi masa inkari ya kasa gamsar da shi da dalili, ba ka da hujjar kafirta shi, ko mun girman ta kuwa. Amma yadda aiki ba yake nan ko? Wato ku gane wani abu shine a hadisin da ake kawowa cewa dukkan wanda yake bin dan bid'a ba a karɓan azumin sa, ba a karɓan aikin hajjin sa, ba a karɓan kaza kaza din sa, ya kharju min al-islam kama ya kharju kama takhruju sha'ratu min al-ajin. Hadisi ne da'ifi, ba yana cikin zawaid na Ibn Majah ba, hadisi ne da'ifi. Wanda wannan shine kwakwarar hujjar wanda aka riƙe a hannu.
Allahu akbar. Malam, sai matsalar mai yin bidiya ne.
Eh.
Wannan yana bidiyar na yake al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar babu a musulunci.
A'a, wannan ai daban, yanzu muna maganar bin sallah ne.
Wayanda suke tambayan garin suna su sake haka ne.
A'a, ba haka ba ne ba. Ka gane, idan zan faɗi fatawa sai na karanta ta kowa ya ji, sai in ce to ga fatawar. Maganar cewa mutum ya zauna kuma ya kiwa dan bid'a inkari, wannan kuma daban, nashi daban. Amma dan bid'a bai masa inkarin bid'arsa ba, ka ya zaka da shi kenan? Bai sani ba. Wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da zadahum hatta bayyana lahum ma yattaqun. Wa man yashaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. To shi hatta al'ana lam yatabayyan lahu al-huda. Shine abin da Sheikhul Islam yake magana kai, Ibn Taymiyyah.
Gaskiya mara Najeriya nawa ne sun san bid'a ɗin.
Wallahi duk yadda za ku yi, duk yadda za ku yi, kun gane ko? Ni dai idan na karanta abu na fahimce shi, tasirin mai saurare na ba zai lankwasa ni ba in bi fata wasu ba. Kun fahimci wannan da kyau? Amma bayan an tattauna kun gamsar da ni da wani dalili, to shine magana. Amma kar ku ce ai an gamsar da su da dalili, ai an gamsar da su da hujja. Waye ya gamsar da su?
Wa'azi an daɗe ana.
An gamsar da waɗansu, amma waɗansu ba gamsar da su ba. Domin daɗewa ana wa'azi baya nuna hanyar da aka bi wajen wa'azin ta zama daidai. Ka manta cikin wa'azuzzukan da aka, akwai wanda zai sauka a gari ya ce limamin garin nan kafiri ne. Kai tsaye babban abin da zai fara buɗe maganarsa da shi kenan. Yanzu wannan limamin an isa masa da hujja kenan. To ka gani?
Ya ku mushrikan gari kaza.
Ko mutum ya sauka ya ce ya ku kafiran garin nan, ya ku mushrikan garin nan, ya ku, dan Allah yanzu wannan wa'azi ne? Bambancin da waɗannan wannan salon da magana ta ɗan kama ko ɗan gambara a kasuwa baya da yawa. Amma idan mutum ka sauka za ka yi masa wa'azi, ka fara yi masa magana kan abin da kuka yi ittifaki, ka tabbatar ya tabbatar kira kake zuwa ga musulunci, sai ka yi inkarin bid'o'in nasu cikin ruwan sanyi, dukkan rushe su. In yana da hujjoji zai kawo, in zai faɗa kar ka yadda ai faɗa, kai dai ka kawo hujja, don wanda yake faɗa shine mara hujja. Ina fata an fahimta. To amma irin wannan abin da muka yi, alal haƙiƙa akwai waɗanda sun san gaskiya cikin malaman bid'a da gangan su kan gare wannan, ko shakka babu hukunci na nan akan su, dan sun gamsu da hujja sun kiyarda da ita. Amma mafiya yawan su fa 70 zuwa 80 cikin 100 ba wanda zai ce wa an isa musu da hujja ko kwarar hujja. Allah kuwa, ni wannan shine aqidata. Wancan dan zafi ne sosai da sosai da ga gaskiya. Wannan yake cewa wannan yake cewa mai ɗakin sa ce za ta yi azumin tsofaffi, sai ya ce mata ai azumin tsofaffi babu kyau. Sai ta ce to ita gaskiya bata gamsu ba. Ya ce shi kuma ya taɓa ji a nan masallacin an yi wa'azin cewa azumin tsofaffi babu kyau. To shine yake so a sake mai ta dan kila ta ji ko a ƙasar ko ta ji a talabijin. Gaskiya ne, azumin tsofaffi ɗin nan da ake cewa azumin tsofaffi babu shi cikin musulunci. Su mutanen mu suna kiran azumin tsofaffi, wato suna nufin azumin da ake cikin watan Rajab. To shi kuma babu wani nassi Ingantacce daga Allah ko manzansa wanda ya nuna cewa a zo cikin watan Rajab ake bance shi da yin azumi. Watan Rajab baya da bambanci da sauran watanni. In ka ga dama ka yi azumin nafila a ciki, in ka ga dama ka ki. Hasali ma abin da ya tabbata cikin Sahih Bukhari, watan da manzon Allah ya fi yawaita azumin nafila a cikin sama da kowanne shine watan Sha'ban. Tare da haka Aisha ta ce manzon Allah baya azumta sa gaba. Wal jama'a wato wata hanya ce da aka shata take samun goyon bayan Qur'ani da hadisi, kuma akwai waɗansu mutane da suka bi ta a farko, akwai aji na farko, akwai aji na biyu, akwai aji na uku. Mu yanzu yan aji na 14 ko aji na 15, idan muka fahimci wani abin da aji na ɗaya da na biyu da na uku ba shi suka fahimta ba, muka fahimci kishin nasu, fahimtar wace ce daidai? Nasu ne daidai. To duk abin da muke so mu gina sai muga cewa a lokacin sahabbai fa aka fara samun yan bid'a, a lokacin sahabbai aka samu khawarij, a lokacin sahabbai aka samu shi'a, aka samu kadariya, aka samu murji'a, duk waɗannan sun yi zamani da sahabbai. A lokacin tabi'a aka samu mu'tazilawa, duk waɗannan sun yi zamani da manyan farko. To yaya suka yi mu'amala da su? Sun bi su sallah ko ba sa bin su sallah? Sun kafirta su ko ba su kafirta su ba? Wannan ita ce tambayar da kowa kamata ya ba kansa ansa. Don yanzu idan ka ɗauki misali wani yana ɗariƙan Tijjaniya, wani yana ɗariƙan kadiriya, wani yana wane ne, ka ɗauke shi ka haɗa shi da mu'tazilawa. Idan aka hikaito ma wani zancen na mu'tazilawa, sai kai tunanin ya za a mamaye wannan zancen yayi ƙoƙarin ma ya danganta kansa musulmi ne shi, ko na murji'a ko na kadariya ko na wane ne. Amma yaya magabata cikin sahabbai ko tabi'ai suka mu'amalance su? To a nan ne zaka ɗauki samfur ɗin rayuwarka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake musu da waɗansu yan bid'a, yake cewa wallahi in ni na kudurce wannan aqida ta ku na kafirta, saboda ni ina da gamsasshiyar hujja cewa aqida ta ku ba ta da kyau, amma ku ba zan kafirta ku ba tunda yanzu ku ba ku gamsu da hujja ba, har yanzu ba ku samu wanda ya yaye muku yanan da ta rufe muku idan ku ba. Wannan shine hujja. Amma an daɗe ana wa'azi, an yi shekara 10 ana wa'azi, an ka kafirta, bai kamata yanzu a ce an daina kafirtawa ba ko kaza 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 kaza. Wannan ba shine ba. Mu kalli abu ta sifa ta ilimi da ta dace. Ina fata an fahimta. Abin da ya kamata ka gane, kasancewar kun sha bamban kai da wani akan aqida kaza, kan fahimta kaza, ba shi ke nuna kuma ba za ka yi masa adalci ba. Dan musuluncin ba naka ba ne ba, bi kake kai ma, ba kai ne kake ɗaukar nauyin tsara shi ba. To Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Ka matsa da yawa, me kake so ka ce ne? Faɗi yanzu.
Dangane da wannan bayanin da ka kawo na Sahih Bukhari, gara idan mun ji an ce Bukhari kamar hadisin annabi ne yana goyon baya a bidan bidiyan sallah. Kuma a halin ka duba babin da ka ba mu cewa mu je mu duba cikin Bukhari, ba hadisi ingantacce daga annabi ya tashi, kawai magana ne na Hassan wanda kowanne mai ji in kake.
Babu hadisi a ƙarƙashin babin.
Ba hadisi annabi ba ne, magana Hassan ne, kawai Hassan ne.
Allah shi mu gobe lafiya. Allah shi mu gobe lafiya. Ka ce ba hadisi ƙarƙashin babin, za mu zo in Allah ya mu gobe. Je mun tsaya ƙarshen aya ta 20, yau za mu tashi aya ta 21. Malam Jamuji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
A ayar da ta wuce baya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya siffanta duniya da cewa abu ne mai rudi. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tunda duniya aba ce mai rudi, me ya kamata mu nemi abin da yake shine tabbas, ita ce lahira. Da haka sai ce sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi rige, ku yi tsere ya zuwa ga wata gafara ta musamman daga wurin Ubangijinku. Wa jannatin, ku yi tsere zuwa ga aljanna wadda arduha ka ardis sama'i wal ardi, fadinta kamar faɗin sammai da kasai gaba ɗaya. Domin as-sama a nan ba a nufin sama ɗaya, jinsi ne wanda ya shimalu jami'as samawat. Kamar yadda al-ard ba a nufin kasa ɗaya, jinsi ne, ana nufin jami'al ardin kenan, jami'al aradina. Wa sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis sama'i wal ard. Fadin aljanna shine faɗin sammai da kasai. Uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusuli, an yi tanadinta, an yi tattalinta Domin waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani kuma da manzanni. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan kan falala ce ta Allah wanda yake bayar da ita ga wanda ya ga dama. Wallahu dhul fadlil azim. Ubangiji ma'abucin falala ne mai girma, wato ita falalar mai girma Allah shine ma'abucinta. Wannan aya ta yi kama da cikin suratu Ali Imran: wa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Nan uiddat lil ladzina amanu billahi wa rusuli, can uiddat lil muttaqin allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Taka kididdiga siffofi na masu imani ko siffofi na masu takawa. Daga cikin siffofinsu akwai ciyar da dukiya a halin yalwa da kuma hali na rashin yalwa, kaɗan ko da yawa. Kasancewa ta kaɗan baya hana su ɗauki wani abu su bayar, kasancewa ta mai yawa kuma ba za su ɗauki ɗan kaɗan ba, sai su ɗauki mai yawa kuma su bayar. Sannan ga ɓoye fushi, ko da an yi musu abin da ba daidai ba, an shiga haƙƙinsu, an zalunce su, an ci mutuncin su, sai su ɓoye fushi. Bayan sun ɓoye sai su yi afuwa kuma, dan ɓoye fushi daban kuma afuwa daban. Sannan ga su da ihsani, kuma ga su da sun tuna cewa sun yi sabo, to nan take sai su yi nadama, su nemi gafaran ubangijinsu. To dukkan waɗannan su ne waɗanda aka tanada aljanna domin su. Allah sa mu cikin su. Zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Kuna sanar da hadisin cikin sahihi Muslim wanda talakawa suka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce ƴan uwanmu masu dukiya sun tafi da lada, suna sallah irin yadda muke, suna azumi irin yadda muke, amma suna yin sadaka da rarar dukiyarsu. Mu ko ba mu da dukiyar, ballantana mai sadaka da ita. Da haka ya zami mu kamo su? Manzo Allah ce ku rinka kabarbari, ku rinka tasbihi, ku rinka hamdala, ku rinka kaza. Sai suka je suna yi. Masu kuɗin da suka ji sai suka ƙara ciyar da dukiya, kuma suka ƙara yin waɗannan kuma su ma tasbihi da hamdala da kabbara da menene. Sai talaka suka sake dawowa wajen manzon Allah suka ce da shi abin da ka faɗa mana muna yi a ɓoye, gashi ma sun ji fa sun ci gaba da yi, ya za a yi mu kamo su? Sai manzon Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Ashe idan Allah ya ba mutum dukiya kuma Ubangiji ya baka takawa da jin tsoronsa da yin aiki don Allah, kana cikin waɗanda za su fara shiga aljanna farkon fari in ka yi aiki da ita. Dama abin da ake so hanyar da ka nema ya zanto babu wani kwane-kwane a ciki, hanya ce tsaftatacciya mai kyau. Hanyar da ka kashe hanya ce ko mai kyau. To irin waɗannan su ne waɗanda ake nufin da wannan hadisi da manzo Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadl azim. Sai Allah ce
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
Mumtaz.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Ubangiji ce ma asaba min musibatin, babu wani abin da zai shafi mutane na wani dangin musiba fil ardi a nan cikin ƙasa, kamar wani haɗari na mota ko wani girgizar ƙasa ko zaizayewar ƙasa ko kuma dai waɗansu matsaloli da suka iya faruwa kamar fari da lalacewar amfanin gona. Wala fi anfusikum, kuma babu abin da zai faru a kawunanku na cutuka da kamajika da laulayi da rashin lafiya, illa fi kitabin, face abin yana rubuta cikin littafi, min qabli an nabra'aha, tun kafin mu halitti halitta, inji Allah. Ay qabla an nakhluqa al-khalqa, qabla an nakhluqa al-khaliqata, tun kafin mu halitti halitta. Inna zalika ala Allah yasir, abu ne mai sauƙi a wurin Allah tsara hakan da kuma gudanar da shi irin yadda ya tsaro ba tare da an samu cikas ba. Likai la ta'sau, an faɗa muku wannan ne dan kar ku samu damuwa alama fata kun kan abin da kuka nema kuka rasa. Kar ku samu damuwa dan menene muka zana rasa, Allah ya rubuto ba za ka samu ba. Wala tafrahu, kar kuma ku rinka alfahari bima atakum, dangane da abin da Allah ya baku.
Ba gwanintar ka bace, ba iyawar ka bace, ba takardar shaida ka bace, ba ka tsara sauran ba ne ba. Dama Allah ya rubuta zaka samu. To me yana alfahari akan abin da ba gwanintar ka ba ne? Me kuma na yin rawa da bazar wani? Kaga kenan ba gwanintar ka bace ba. In kuma ka rasa ba ragwancin ka ba ne ba, haka Allah ya tsaro. Wato wannan baya rushe abin da ake kira al-akhdhu bil asbab, wato riko da sababin abu. Duk abin da Allah ya mayar ya zanto sababin kaza, to an shar'anta mana bin wannan sababin, to sai mu bi shi. Ina fata an fahimta. Allah ya mayar da noma da kasuwanci da aiki da kwadago su zanto sababi na neman arziki, to sai mu riko da wannan sababin don mu samu arziki. Amma riko da sababin kadai ba shi zai samu samu ba, sai da dacewar Ubangiji. Amma kasancewar dacewar Ubangiji kuma ba shi ke nuna mu rushe sababi ba, mu zauna mu kirko da sababi mu ce randa kina daka Allah ke baki ruwa, ko bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci, ba haka ba ne ba. Dole sai kai riko da sababi. Ina fata an fahimta. Inda ko wanda ya kamata a ce ba sai ya riko da sababi ba, da na Maryamu ce ya kamata kar ta riko da sababi. Na farko ta fita daga cikin gari, izin tabazar min ahliha makanan sharqiyya, tana nesa da mutane. Na biyu ga ta mace, na uku ga juna biyu, fa hamalarhu fan tabazar bihi makanan qasiyya. Na huɗu sai kuma ga naƙuda ta zo mata, fa ja'a al makhadu ila jiz'in nakhlati qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya. Ga ta mace, ga ta a nesa da gari, ga ciki bayan ciki, ga kuma wato ainihin naƙuda ta zo mata. Da Ubangiji ya ga dama sai kawai a zubo mata dabino daga sama, ba a ce sai ta zuzzuga ba, amma sai Allah ce wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya, sai ta girgiza. Girgiza wannan ba riko da sababi ba ne ba. Mace ma an ce ta riko da sababi, balantana kai namiji, sai ka zauna ka ce randa kina daka Allah ke baki ruwa. Yasa wani ce alam tara anna Allah qala li maryamin wa huzzi ilayki aljiz'a yasaqat ar-ratab walau sha'a an tajnihi min ghayri hazzihi janathu walakin kullu shay'in lahu sabab. Ubangiji ta'ala ya ce da Maryam ki jijjiga wannan abin nan din itaciya domin dabino ya zubo miki, domin ya zubo. Inda Allah ya ga dama da sai dabinon ya zubo ba tare da ta girgiza ba, amma kullu shay'in lahu sabab, kowane irin abu yana da sababi. Likai la tasau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Ubangiji baya son kulla mukhtalin, dukkan wani mai yanga, fakhurin mai yawan alfahari, mukhtal mai yanga saboda girman kai, saboda takama, saboda mulki ko kuɗi ko sarauta ko wani abu. Fakhur mai yawan alfahari da abin da Allah ya bashi, sawa'un na ilimi ne, na dukiya ne, na kyawun jiki ne, na ƙarfi ne, duk abin da Allah ya baka ka mayar da falala zuwa gare shi, ba a san kai alfahari. Allah ya baka shine don ya jarrabe ka. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna. Jarraba ce da abin da Allah ya baka, dan haka ba a baka dan kai alfahari ba. Allazina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, su ne waɗanda suke yin rowa kuma suke umartan mutane da yin rowa, sawa'un rowa da dukiya ko rowa da ilimi. Rowa da ilimi, jama'a suna kishirwar sanin hukunce-hukuncen addinin musuluncin da Allah ya sanar da kai, sai ka kiware lokacin da zaka sanar da su. Jama'a suna da kishirwar son su san meye musulunci, sai ka kiware lokacin kiransu zuwa gare shi. To wannan ya zama rowa da ilimi kenan. Rowa da dukiya kuwa, jama'a suna bukatan taimakon ka, kake taimaka musu, ya zama rowa da dukiya kenan. Ana bukatan ka ba da zakka, ana ta sare kuma ka ki bayarwa, ya zama rowa da dukiya kenan. Talakawa suna ta shawagi sun ga Ramadana ya zo kuma ka hana su. Wa man yatawalla, dukkan wanda ya juya baya, kasan da watan Ramadana ya kama an gama an yi ta kai kawo gidajen masu kuɗi. Wa man yatawalla, dukkan wanda ya juya baya, fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. To Ubangiji ta'ala huwal ghaniyyu, shine mawadaci, alhamid kuma wanda ya cancanci a yabe shi kan abin da ya daɗi ko bai yi daɗi ba, shine yake cancantar yabo subhanahu wa ta'ala. Sai ta
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب.
Waja'alna.
وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
Ayoyi ne guda biyu, ɗaya aka fara da laqad arsalna rusulana bil bayyinati, ta biyun wa laqad arsalna nuhan wa Ibrahim. Ta farko babu wawun, ta biyu aka sa wawun. Saboda me? Suka ce ta farko wato kamar farko, kamar ita ce buɗe chapter kenan, sabon labari ne. Na biyu kuma adafi ne akan wancan, tunda akwai adafi akwai bukatan wawul ataf kenan. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati, haqiqa mun turo da manzanninmu bil bayyinati da mu'ujizozi. Abinda ake nufi da mu'jiza gagara koyo, abinda manzo zai zo da shi ya kalubalanci mutane in sun kasa kawo irinsa, wannan ya nuna gaskiyar shi manzo ne aikakke daga wajen Ubangiji. Wa anzalna ma'ahumul kitab, mun saukar da littafi tare da su. Abinda ake nufi da alkitab a nan, al ɗin nan jinsiyya ce, ai alkutub. Kowane manzo akwai littafi tattare da shi. An gane ko? Ba wani manzo da ya zo face da littafi tattare da shi. Sai dai littattafan da Allah ya bayyana mana su ne at-taura da Linjila da zabura da alqur'ani. Amma sauran manzanni kuwa da Annabi Shu'aibu da Salihu da Hud da Nuh alaihi salam da sauran manzanni duk sun zo da littafi. Yaya sunan littafin su? Allah bai bayyana ba cikin alqur'ani, manzan Allah bai bayyana ba cikin hadisi. Da haka sai dai mu yi imani da littafin a jumlace ba tare da fayyace yaya sunan littafin ba, izu nawa ne, shafi nawa ne, sura nawa ne, duk wajen imani da wannan ba a wajabta mana haka ba. Sai dai kawai mu yi imani akwai littafi, sawa'un shafi 5 ne, shafi 10 ne, 100 ne, ba mu sani ba. An gane ko? Kowane manzo mun ba shi littafi, wal mizana da kuma wato ainihin adalci, li yaquma an-nasu bil qist, dan mutane su tsaya bisa ga rayuwa ta adalci. An fassara al-mizan da adalci, an kuma fassara al-mizan da abin awo. An fahimta ko? Lokacin da muke cikin suratul Rahman na ɗan yi mana ishara zuwa ga wannan a farko farkon sura ɗin, lokacin da muka haɗa alaka tsakanin waccan aya ta cikin suratul Shura, Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wa ma yudrika la'alla as-sa'ata qarib. An gane ko? Nan gurin kuma wato ainihin was sama'a rafa'aha wa wada'a al mizan alla tatghaw fil mizan, a cikin suratul Rahman kenan. A nan ko cikin suratul Hadid, laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist. A can sai nace da ku shi al mizan din yana ɗaukar ma'ana biyu, ko zai zanto ismul ala ne, wato suna ne na abin awo. An fahimta ko? Suna ne na abin awo, ko kuma ya zanto abin da ake nufi da shi adalci. Zai iya ɗaukar ma'anan adalci, zai iya ɗaukar ma'anan abin awo. Domin ƙa'ida suka ce mizan ya zo ne ala wazanin mifi'al, sigata ko kuma wato abin awon kalmomi na mifi'al galibi ismul ala ke zuwa a kansa, kamar mizan ala wazanin mif'al, mikyal ala wazanin mif'al, dukkan su menene? Ala ce, wato na'ura ce ta yin wani abu, wani abu ne da ake amfani da shi dan awo. To da haka sai suka fassara shi. Waɗansu suka ce a'a, a cikin suratul Shura da nan cikin suratul Hadid yana ɗaukan ma'anar adalci, amma a cikin suratul Rahman yana ɗaukan ma'anar abin awo. Lalle a cikin suratul Rahman ba da wata ma'ana sai abin awo, lalle a cikin suratul Shura da cikin suratul Hadid ba da wata ma'ana sai ta me? Adalci. Aka ce menene bambanci? Suka ce bambanci shine tunda an ce an saukar daga sama, abin awon da muke amfani da shi daga sama aka saukar da shi, a gida muke kera kayan mu, sikeli a gida muke sana'anta kayan mu. Ashe tunda saukakke ne, Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi wal mizana, wanda ma'tufun ne alal kitab, kaga saukakke ne kenan, ya zo mai kenan? Adalci. Ina fata an fahimta. Haka nan gurin laqad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, wanda ma'tufun ne alal kitab, kaga shi ma adalci kenan. Amma can gurin sai aka ce me? Waqa was samaa rafa'aha wa wada'a al mizan, wada'a ba anzala ba.
Anzala ya zama saukarwa ne, wada'a fa an sanya muku, an sa doka ku je ku kera sikeli ku rinka awo da shi. Ina fata an fahimta. Ina jin wannan ya fito fili ƙwarai da gaske. To ya rage idan wani ya tambaye ka ce a to yanzu abu guda biyu aka saukarwa da kowane manzo, an bashi almizan, an bashi alkitab. Wannan kuma sai ta taso. Laqad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana. To menene alkitab, me almizan kenan? Almizan wani abu ne shay'un akhar yakhtalifu tamaman an alkitab, aw alkitab huwa almizan wal mizan huwa alkitab. Dole wannan tambayar ta zo, da alkitab da almizan da abu ɗaya ne, ko almizan daban kuma alkitab daban? Kaga a nan gurin kuma dole ne sai kai bayani. Waɗansu suka ce eh, shi alkitab da almizan duk abu ɗaya ne, sai dai shi littafi na Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi ishara zuwa ga abu kai tsaye ya faɗe shi a gane shi, ta yadda baya ɗaukan kishiyar wata ma'ana sai wannan abin da ya nuna. Ta iya kuma ya yi ishara a fakaice, sai an leƙa an leƙo a gane to yana nufin kaza kenan. Suka ce to duk abin da littafi ya nuna kai tsaye sai a ce haza kitabullahi. Duk abin da fahimto shi aka yi ƙarƙashin aya ba ƙararrai fito ba ya zama mizan kenan. Ina fata an fahimta. Ubangiji ce tilka asharatun kamila. Akwai wanda ya sai zo ce kwana 9 ne ko kwana 11? Dan gwari gwari fa aka yi. Faman lam yajid fa siyamu salasati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Sai aka ce uku, aka ce kuma ga bakwai, ya zama nawa kenan? Tare da haka sai Allah bai ƙyale mu haka ba, sai ya sake cewa tilka asharatun, sai kuma ya ce kamila. Ai ya kai matuƙa wajen bayani. To wannan alkitab kenan. Haka Ubangiji ta'ala lokacin da yake magana ga dan adam ya kyautata mahaifansa, sai ce fala taqul lahumu uffin. Lafazin uff daga at-ta'fif ne. At-ta'fif kuma shine adna maratibil isa'a, makura ta ƙarshen ƙasa ta munanawa ba a yadda kai wa iyayenka ba. To sai Ubangiji ya hana ka mafi ƙarancin munanawa, amma babbar munanawa sai shiru bai ce komai akan ta ba. Ya halatta kai ko bai halatta ba? Allah bai ce kar ka daki mahaifinka ba, Allah bai ce kar ka zagi mahaifinka ba, amma ya ce kar ka ce masa ko tak. A cikin cewa kar ka ce masa ko tak an hana mai kenan? An hana zagi, an hana mai kuma duka. To amma ko tak kaga wannan nassi ne, amma zagi da duka fa fahimtowa aka yi ƙarƙashin nassi, ya zama mizan kenan. Ina fatan kuna fahimta. Ba nassi ba ne ya faɗe shi kalala, fahimto shi aka yi ƙarƙashin nassi. Haka Ubangiji ta Allah ce innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Waɗanda suke cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci, su sani fa suna cin wuta ne a cikin su. Wanda suke cin dukiyar maraya, to an ce sun yi zalunci. Kaga wannan da nassi cin dukiyar maraya menene? Zalunci ne. To sai wani ya zo ya ce shi ba zai ci ba amma zai kona. Maraya na da gida sai ka kona masa gidansa, yana da gona sai ka kona masa, kaga ba ci kai ba. Abin da kai halal ne ko haram ne? Saboda mai? Amma wannan nassi ne karar ko fahimto aka ƙarƙashin nassi. In ya zanto ci wanda zai jawo amfanin jiki an haramta maka, ina ga almubazzarantarwa da lalatarwa wanda ba amfanuwa da zaka yi da shi, min babu aula a haramta maka. To kaga wannan mizan kenan, wancan kuma kitab kenan. Irin wannan misalan suna nan da yawa cikin Alqur'ani, kar mu ja da yawa, ina jin guda biyun nan sun buɗe ƙofa kuma kowa kuma sai shiga. Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. Ubangiji ta'ala ce anzalna alhadida, mun saukar da ƙarfe, fihi ba'sun shadidun, a cikin ƙarfe akwai kayan fada masu tsanani, ma'ana ta hanyar ƙarfe ake sarrafa dangogin kayan fada tun irin na da da kuma irin na yanzu na zamani, duk da ƙarfe ake yi galibi. Wa manafi'u linnas, da kuma dangin amfani mai yawa na mutane, da ƙarfe ake sarrafa kayan amfani a da, kamar abin da ya shafi hauyar noma da galma da masassabi da gatari da diga da sauran al'amura da mutane ke amfani da su, da kwanukan cin abinci da kwanan rufi, duk wannan manafi'u linnas. Kuma da ƙarfe ne ake yin injina da ake sarrafa su a yau wajen muwasalat, wato kayan sufuri daga gari kaza zuwa gari kaza da sauransu. Duk wannan manafi'u linnas kenan. Karfe yana da wannan amfanin, da shi ake kayan fada, da shi kuma ake amfani. Wato ishara ce Allah ke yi bayan ya saukar mana da littafi wanda ya ƙunshi rayuwa ta adalci, sai ya saukar da ƙarfe, ma'ana ya hore shi a cikin ƙasashen mu, mu haƙo shi ta hanyar ma'adanai, mu sarrafa shi domin mu samu ba'as shadid, domin mu samu kome manafi. Idan mun yi wannan sai ya kasance littafin mu ya samu tsaro. Idan ba mu yi wannan ba sai zanto littafin mu ba da tsaro. Kowa zai faɗa Qur'ani bakar magana, saboda ba mu da ba'asun shadidun, ba mu da manafi'ul linnas.
Shi karfan fa kamar dan mu aka yi sura guda ma cikin Qur'ani sunanta suratul Hadidi, ga ta muna karantawa. Amma yau saboda cin bayan mu abin da muke cewa dukkan wani inji sai mu ce mai karfan nasara. Ma'ana mun ɗauka gaba ɗaya mun ba kirista. Ba za mu iya komai ba, ba za mu iya fulogi ba, ba za mu iya hauya ba, ba za mu iya injin mashin ba, ba za mu iya injin markaɗe ba, ba za mu iya sarrafa ƙarfe ta kowace irin sarrafawa ba. In an samu masu dabara ko masu hazakar da za su iya yi, sai turawa su yi mana wayo sai su ɗauke su cikin mu. A yau dukkan mai basira ko fasaha ko wane ne ko ɗan makaniza ne a bakin titi, in bature ya ga zai masa amfani, in ya samu sai ya sace shi, sai ya tafi da shi. Yaren turanci wani abu ne sai ya koya cikin wata 6, amma wannan kimiyyar da ke cikin kwakwalwarsa ita za a amfana da ita. Mu kuma sai ƙyale mu da yaren turanci da karanta jarida da zage-zage da Nobel da hayaniya, amma kimiyya din kuma babu ita. Ina fata an fahimta. Ita kuma wannan kimiyya din da basira din da hazaka din ita ake so dan adam ya amfana da ita a rayuwarsa ta yau da gobe. Yanzu yau likitoci da turawa suke da likitoci da ake da su ko a Ingila ko ake da su wato ainihin a America ko ake da su a Faransa, duk zaka samu daga ƙasashe masu tasowa suke. Duk wani kwakwaran likita da ake ji da shi, kowane ɗakin bincike da ƙasashe masu tasowa suke samu daga Afirka da ƙasashen Larabawa, inda babu yancin ilimi, inda mutane ba su yarda da ilimi, inda shugabanni ba sa kimanta ilimi, inda mutane ma ba sa kimanta ilimi. Ba a nan garin ba ne ba waɗansu shekaru aka ce wani ya yi jirgin sama da injin Volkswagen ba, waɗansu injiniyoyi suka gani suka zo ka ce da eh an yarda jirgin zai tashi amma ba zai iya sauka ba ne ba, a tashi din mana tukuna a gano. Ku ba sai ku bayani da za a sauke ba, amma daga lokacin shikenan an wargaza kwakwalwar wannan mutumin, an riga an tafi haka. Shekaru 15 wani ya yi gidan rediyo a Gombe wanda yake cin kilomita 7 FM yana isar da sakonninsa. Duk wannan sai ka ji a ina suke yanzu. An yi a Kano, an yi a Sokoto, an yi a ina ne, duk masu hazaka. To wannan ke nuna ƙasa jahilai ne a cikinta. Duk girman takardar shaidar su sun zama jahilai kenan. Duk ba sai da za su amfana da basirar da Allah ya ba mutanen su ba. A yau idan ka je America, neurologist doctors kadai yan Najeriya an ce sun tasamma wajen mutum 1000, banda sauran bangarori na likitanci. Wai fa yan Najeriya kadai, banda sauran yan ƙasashe na duniya, cikin Larabawa ne, cikin bakaken fata ne da sauransu. Saboda mu a ƙasar mu ba a kimanta ilimi, ba a san kimar ilimi ba. Abinda aka sani kimar kuɗi waɗanda za a ƙirga a gansu kamar yayi, wanda in an jima wani yayi juyin mulki kuka ji begila idan ga dama sai ce ya soke wannan kuɗin naka, sun zama tsumma kenan, sun zama yayi, kuma sai dai ka ba mai kosai ko kuma ka kona su a murhu. To dole ne al'umma ba za ta samu ci gaba sai lokacin da ta fahimci menene manufar halittar ta a ban kasa, kuma ta san menene tanadi da Allah ya mata da gata da Ubangiji ya mata don ta zama al'umma wadda za ta yi takara da kowace irin al'umma. Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan liyaquma an-nasu bil qist. Shi littafin dan ku yi imani da shi, ku karanta shi, ku kirayi mutane. To wajen kiran mutane ɗin nan, waɗansu za su karɓa, waɗansu ba za su karɓa ba, amma sun yi su zauna lafiya da ku. Waɗansu ba za su karɓa ba, sannan ba su yarda ku faɗa ba. To shine kuma an zannal hadida fihi ba'sun shadidun, sai aka shar'anta muku ku yaƙe su kenan dan ku kare kanku. Dan littafin shi kadai ba zai iya isar da kansa da kansa ba, sai an samu mazajen da za su isar da shi. In ko mazaje za su isar da shi, sai waɗansu sun nemi su hana su. To in za su hana su kuma sai a yayi kenan, sai su hannu. Anzalna al-hadida fihi ba'sun shadidun wa nafi'un lin-nas wal ya'lam Allahu man yansuruhu, dan Ubangiji ta'ala ya bayyanar da su wane ne suke taimakon addinin sa, wa rusulahu, su wane ne masu taimakon manzanninsa, bil ghaibi, yayin da ba sa ganin Allah din, da idan su ba sa ganin shi, amma duk da haka suna taimakon addinin sa da manzanninsa. Inna Allaha qawiyyun aziz, lalle Ubangiji ta'ala shine qawi, wato mai ƙarfin zartaswa, sannan aziz wanda ba abin da ke gagararsa. An ɗauke wuta ko? Sannan aziz wanda ba abin da ke gagararsa. Walaqad arsalna nuhan wa Ibrahim, hakika mun aiko annabi Nuhu alaihi salam, mun aiko kuma Annabi Ibrahim alaihi salam. Waja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab, muka sanya annabta a cikin zurriyar waɗannan mutane guda biyu. Annabawan duniya suna dangantuwa ne zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam da kuma Annabi Ibrahim alaihi salam. An gane ko? Muka sanya annabta a gidajensu, wal kitaba da littattafai da muka yi ta saukarwa ga waɗannan annabawa. Faminhum muhtad, a cikin zurriyarsu akwai wanda ya shiryu, ya kimtsu, ya bi tafarkin musulunci. Wa kasirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin zurriyar da ke dangantuwa zuwa gidan Annabi Ibrahim kuma an samu waɗanda sun kangare, sun fasikanci. Ma'ana cikin jikokin jikokin jikokinsa ko ta taɓa kunnensa an samu waɗanda suka bijire kenan. Sai Allah ya
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى بن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Ubangiji ce sun makaffaina ala asarihim, sannan sai muka bi bayan waɗancan manzanni, wato Annabi Ibrahim alaihi salam da Nuhu alaihi salam da waɗanda suke cikin zurriyarsu, sai muka bi bayan su bi rusulina da waɗansu manzannin namu. Wa qaffaina bi Isa ibn Maryam, muka sake bin bayan su da Annabi Isa ɗan na Maryamu alaihi salatu wassalam. Wa atainahu al-injil, muka bashi littafin Linjila. Waja'alna fi qulubil ladzina ittaba'uhu, muka sanya a cikin zukatan waɗanda suka bi Annabi Isa ra'afatan, wato tausayi wa rahama da kuma jin kai. Wato mun sanya musu wannan a cikin zukatansu, da haka zuciyarsu take da laushi sama da zuciyar Yahud. Yahudawa ke kasasshiyar zuciya gare su. Sun makasar qulubukum min ba'd zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Wato zuciyarsu ta fi dutse tauri. Amma su nasara waɗanda suke da'awar bin Annabi Isa alaihi salam akwai tausayi a cikin zukatansu idan an kwatanta su da Yahudu. Ina fata an fahimta. Shi yasa duk inda ake wata wahala a duniya ka iya jin a ce ga ƙungiyar Red Cross sun kai agaji, amma ka taba jin an ce ga wata ƙungiya daga Isra'ila ta kai wani taimako inda ake yi gobara ko aka yi wani abu? Na ruwan bai Yahude, kowa ma ya mutu mana shi inda shi yana da rai. To amma su suna da wannan tausayin da aka sa a cikin zukatansu, ra'afatan wa rahama. Wa rahabaniyatan nibta da uha. Lafazin rahabaniya menene mawqi'uhu min al-i'rab? Ma mawqi'uhu min al-i'rab? Mansubun alal ishtigal. Jazakallahu khair. Wato an yi masa nasaba ne da fi'ilin ibta da uha. An gane ko? Fi'ilin ibta da uha, waɗansu suka ce akwai fi'ili ne muqaddar, ibtada'u rahabaniyatan ibtada'uha, ma'ana fi'ili muqaddar yadullu alaihi al-mazkur. Shi ibtada'uha da aka ambata shi ke nuna wancan da aka shafi. Wa rahabaniyatan ibtada'uha. To amma akwai rahabaniyanci da suka kirkiro. Abinda ake kira da rahabaniyanci wato kaurace wa waɗansu ababai na halal kawai dan neman samun matsayi da girma a wajen Allah. Kamar mutum ya kaurace wa mata ya ƙi yin aure, ya kaurace wa abinci mai daɗi, ya kaurace wa sutura mai daɗi, ya kaurace ma shimfiɗa, wani lokacin ma ya kaurace wa hulɗa da jama'a, ya tare a daji cikin kogon dutse yana ibada. To ita ce rahabaniya wadda su Kirista ibta da uha kirkiro ta suka yi, ba wai Allah ne shar'anta musu ita ba. Da haka Allah ce ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah, ba mu wajabta musu ita ba illa ibtigha'a ridwanillah. A'a, sun yi ne su a aqida su suna neman yardan Allah. Wannan ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah wato istisna ne wanda yake munqati ba muttasil ba. Abinda ake nufi da munqati ma'ana wanda yake almustasna laysa min jinsil mustasna minhu kenan, wato daban-daban suke da juna. Ubangiji ta'ala bai wajabta musu ba cikin dangin abin da ya wajabta cewa su yi rahabaniya illa ibtigha ridwanillah, sai dai su sun kirkiro ne rahabaniya din dan neman yardan Allah su akan karan kansu. Tare da haka famara auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye ta ba hakikanin kiyaye ta. Da suka kirkiro abin ga laifin cewa kirkira ne, sannan alwashin da suka ɗauka za su kiyaye abin kuma sai suka ki kiyayewa kuma dai. Fa'ataina allazina amanu minhum ajrahum, sai muka baiwa waɗanda suka yi imanin cikin su ladan su, wa kasirun minhum fasiqun, kuma da yawa daga cikin su suna nan fasikai ne. Ya yan uwa, rahabaniyanci manzon Allah ce la rahabaniyata fil islam. Mu a cikin addinin musulunci ba cewa ka gujewa wani abu mai daɗi na ci ko na sha ko wurin kwana dan kawai neman lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa zuhudu, shi yafi kowa jin tsoron Allah. Da kansa ya ce da sahabbai ana akhshakum wa atqakum lillahi, na fi ku jin tsoron Allah. Amma tare da haka yana cin abu mai daɗi idan ya samu, yana shan mai zaki idan ya samu, yana son turare, yana son kaza, yana son kaza.
A cikin tinkiya ko a cikin akuya abin da ya fi so shine karfasa. Hatta cikin hadisan da suka fi kowanne tsawo cikin Bukhari, idan an tashi lissafin dogon hadisai za a lissafa shi, manzon Allah ya faɗe shi ne da karfasa akuya a hannunsa. An kawo an gasa, sai ya ɗauka sai ya ga ya ce ana sayyidu wala da Adamu wala fakar. Yace ni ne shugaban dan adam gaba ɗaya ba tare da alfahari ba. Ko kun san dan me? Sai ya koro hadisin sallallahu alaihi wasallam. A ce tunda annabi ya ci naman akuya ma'ana ya halatta kenan. Kar wani ya zo ce a'a wai su auliya'u ne ba sa cin abu mai daɗi sai busasshiyar gurasa da gishiri. Yaya busasshiyar gurasa za ta ci da gishiri? Ba za ta ci ba ai. Busasshiyar gurasa da gishiri, to na zai makale gishirin? To dai Ubangiji ta'ala bai haramta mana wannan ba. Man harrama, qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah ya ce wa kathirun minhum fasiqun. Sai kuma ya ce me?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah ta hanyar kiyaye dokokinsa, yi na yi bari na bari, wa aminu bi rasulihi, ku yi imani da manzansa shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kun yi haka din, yu'tikum kiflaini min rahmatihi, Ubangiji zai baku riɓi biyu na rahama tasa, wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, kuma zai sanya muku wani haske da za ku rinka tafiya a kansa ko a cikinsa, wa yaghfir lakum, kuma Allah zai gafarta muku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Malaman tafsiri suna da maganganu guda biyu dangane da fassara wannan aya. Waɗansu malaman suka ce ayar tana magana ne akan mu'minu Ahlul kitabi, masu imani cikin ahlul kitab, dan su ne aka ce za a ba su lada riɓi biyu. Sun kafa hujja da ayar walaqad wassalna lahum alqawla la'allahum yatazakkarun allazina atainahum alkitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idza yutla alaihim qalu amanna bih innahu alhaqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin ulaika yu'tawna ajrahum marratayn bima sabaru wa yadra'una bil hasanati sayyi'ah, wato yutawna ajrahum marratayn. Sai kuma manzon Allah ya fassara su cikin wani hadisi, ya ce mutum uku za a ba su lada ninki biyu ranar tashin kiyama. Mutum na farko cikin ahlul kitab, duk wanda ya yi imani da Annabi Musa ko Annabi Musa, sannan da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya yi imani da shi, annabi Isa ko Annabi Musa, to kaga za a bashi imani, za a bashi ladan imani da wancan annabin, sannan a bashi ladan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yutawna ajrahum marratayn kenan. Na biyu, wato bawa wanda yake bauta ƙarƙashin wani, bautar da yake wa ɗan adam ɗan uwansa bata hana shi sauke nauyin haƙƙin Allah na bautata masa ba, yayi wancan yayi wannan, za a bashi ladan shi riɓi biyu. Na uku, mutumin da ya samu baiwa, bayan ya same ta ya ilmantar da ita, ya karantar da ita, ta karantu ta yi ilimi, sannan daga baya ya yantar da ita kuma ya aure ta, shi ma za a bashi ladan ninki biyu. Haka manzon Allah bayyana cikin hadisi. To da haka sai waɗansu malamai suka ce waccan aya da waccan hadisi duk suna da alaka da wannan, yu'tukum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum. Haddasa Abdullah da Abbas da akan wannan suka tafi. Amma Sa'id ibn Jubair wanda ɗalibin Abdullah da Abbas ne ce a'a, wannan aya tana magana ne akan mummunan lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ake magana al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace yu'tukum kiflaini min rahmatihi ɗin nan mu ta shafa. Yace abin da yasa duk abin da ahlul kitab za su samu mu ma za mu samu, sannan kuma sai a ƙara mana wani wanda su ba za su samu ba sai mu, wanda ayar ta yi magana akan wannan. Da Allah ce aminu billahi wa rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi, an ba mu irin abin da aka ba su a can ulaika yutawna ajrahum marratayn. Da aka ce wa yaj'al lakum nuran tamsuna bihi shay'un nanfaridu bihi anhum, wani abu ne da mu aka baban da su kenan, haske da za mu rinka tafiya a cikin sa, yasa anuruhum baina aydihim wa bi aymanihim, su ban da su kenan. Ina fata an fahimta. Haka Sa'id ibn Jubair ya tafi.
Wa yaghfir lakum wallahu ghafurur rahim. Sai Allah ce li Allah ya'lam.
ألا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Li alla ya'lama ahlul kitab, domin su Ahlul kitabi su sani cewa Allah ya kadruna ala shay'in min fadlillah, ba su da ikon mallakar wani abu cikin falalar Allah sai abin da Allah ya tabbatar wa bayinsa. Shi Allah shi yake rabon falala da kansa, ba su ne za su ce wani zai samu kaza, wani ba zai samu kaza ba. Allah ne ke raba falala da kansa. Wa annal fadla bi yadillahi yutihi man yasha, kuma lallai falala gaba ɗayanta a hannun Allah take, yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Falala ta mulki, falala ta dukiya, falala ta ilimi, falala ta karbuwa, falala ta da dukkan wani dangin falala a hannun Allah yake, yana bayar da ita ga wanda ya ga dama. Wallahu zul fadl azim, lallai Ubangiji ta'ala ma'abucin falala ne, falalar wadda take mai girma. To ina ga nan gurin ya kamata mu tsaya, dan yanzu idan mun ce za mu shiga cikin qad sami Allahu, ayoyi guda biyun farko ma ba za mu iya gama ba, dan akwai hadisai akan su wanda ya kamata a ce duk sun shiga cikin tafsiri din. Da haka sai mu dakata nan, gobe sai mu tashi akan su. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.